Amma ya kamata dai ku bar aikin nan ku zo ku ci abinci.
To. Maryam.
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 Na'am.
Sannu.
Yawwa sannu.
Wallahi na fito amma na shiga cikin shago kuna ga ban
Wallahi muna nan muna ci abinci. To mu ci abinci mana. Haba Maryam, ki ci a hankali mana.
Wallahi yunwa nake ji ne shi yasa.
Gashi.
Ki ci abinci ba ne ba da safe? Yanzu kin yi ciniki? To me yasa kika ciniki ba kya sayan abinci da kuɗin sana'ar taki?
Mama na ne ba ta bani ta ce dole sai na zo talla.
To nan gaba in kika fito ki riƙa zuwa nan kina cin abinci, kin ji?
Na gode.
Abokaina, wai ya kuke ganin wajen bullowar batun aure na da Jamila? Ta ce ko in
Aure? Yaushe ma muka kafa neman kuɗin namu? Yaushe muka kafa daular neman kuɗin namu? Za ka taso da batun aure yanzu.
Abokina, kar ka damu. Ai aure bauta ne.
Ba za ka gane ba, so makaho ne, dan ban aure yarinyar nan ba, ba zan taɓa iya rayuwa ba.
No, na gane. Ba wai abanci ni ban ci aure ba wuta ba ne ai, ka gane? So ne ya ma mugun bakon makawan kamu.
Ka gane ba, ka gane? Amma shawara ɗaya zan ba, ka gane? Ka lallaba yarinyar ne da take son ka, ka gane? Gaskiya ka sami ku sai ta shocale, ka gane? Ka bari a shocale a samu kuɗi tukun sai kai magana aure.
A gaskiya ba za ka gane halin da nake ciki ba akan yarinyar nan, muddin ban aure ta ba zan taɓa iya rayuwa ba.
Ina ci gaba da zama da ku. Allah za ku canja min ra'ayi ne gaba ki ɗaya. Kuma wanda ba ɗauka zan yi ba. Rayuwa ta ta hutawa ne kaga da Allah ka nemi kuɗi ka tara. Yarinya ma sai ta fi ka. Amma da muna tafi da Allah gafara sai an ji mu. Kawa.
Ai ko gaskiya abokina wannan yana da aiki.
Ka san me nake so?
Amir baya jin magana wani.
Allah shi kuma Allah ya sa.
Amin.
Zai taɓa gane halin
Shi ne kawai gaskiya.
Hajiya, muna so mu je gidan kawu zuwa anjima.
To yaushe za ku tafi?
Sai mun gama wanki.
To ba komai, idan kuka gama wanki sai ku tafi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam bintuna. Haba ƙarfina, garkuwata, masoyar da aka zana min ƙaddarar rayuwata da ita. Domin ke kin wuce masoyar zuciya da gangar jikina. Ki sani ko a kiyama insha Allahu a tare za mu kasance cikin amintattu.
San baki daga ta irwa face ɗakin mijinki.
Ko kefa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa kamar danki aka ƙirƙiri kalmar kyau?
Ba komai, komai ya wuce.
A'a, ki faɗa min abin da na miki domin saboda gaba na kiyaye sake faruwar hakan.
Ba komai, kawai na ga kwana biyu baka zo ba ne shine na shiga damuwa, amma yanzu komai ya wuce.
A'a, ba haka ba ne, kin san yanzu lokacin wannan hidiman sauka da muka sa gaba shine gaba ɗaya ya sa ba kya samun ganina. To amma yanzu ya mama?
Mama lafiya ƙalau, ba ka shiga ka gaishe ta ba ne?
Eh to, ina son shiga in gaishe da mama, amma gaskiya yanzu kin san da cewar ana can ana jira na akan shirye-shiryen wannan aikin. Maman ma zan zo in gaishe ta, amma yanzu ki min uzuri in je in gabatar da wancan abu da yake gaban mu tukun.
To shikenan, ba matsala, Allah ya tsare.
Haka ne ko Bintuna? To shikenan, na gode.
Kanwata, ina kike ne?
Gani nan, anti.
Yi sauri da Allah mu wuce. Yi sauri dan Allah.
Dakata anti. Kisan bai kamata a ce 'yan mata za su dinga fita ba sa duba takalminsu ba.
Wannan hikiman kuma daga ina?
Daga gurin yayi Sagir.
To. Yawwa kanwata. Kika ce Sagir ne ya koya miki hikimar duba takalmi yayin fita?
Eh anti. Amma anti, tambaye ki ranar me yasa kika wuce gida kina tsaye da ke da yayi Sagir kika tafi kika bar shi?
Ce mai kawai na yi ya turo manya gida a yi maganan auren mu. Kawai sai ya ce min ba yanzu ba, ni kuma na ga bai me ma amfanin zama in yi magana da shi.
Tabbas kin yi daidai, amma kin san yayi Sagir yana son ki. Amma ina ga kaman wasa yake miki.
Na sani yana so na. Na sani.
Ya ce na faɗa miki zai miki bazata mai ban mamaki.
Kai haba, da gaske?
Da gaske mana anti, da gaske nake yi. Ya gaya min.
Haba.
Amma kuma anti, zaki so a can kuna fira da shi ki wuce ki bar shi?
A'a, wallahi ba zan so haka ba. Ni kaina daga bisani ban ji daɗin abin da na aikata ba wallahi. Amma zan ba shi haƙuri insha Allah ba zan ƙara aikatawa ba.
Yauwa anti, haka nake son in ji. Amma Allah ya ƙara haɗa kan masoya.
Amin amin ƙawata.
Masha Allah, na gode da irin karramawa da ake mun ta musamman sakamakon duk lokacin da na buƙaci lokacinki. Kina matuƙar bani kulawar da ya dace, ƙamshin zuciyata.
Haba masoyi. Na sama in maza, ka wuce duk abin da zan maka.
Kin tabbata?
Ƙwarai kuwa.
To rufe idonki.
Me ya faru masoyi?
Ina so in tabbatar ne.
To na rufe.
Buɗe idonki ki ga bazatar da na zo miki da ita.
Wow! This is fantastic! Wow! I like it!
A to madalla, wannan abu yayi daidai. Allah ya muku albarka.
Amin.
In kuka je ku gaya wa hajjiyar, zan zo in same ta har gida. Eh, sai a ɗan tattauna abin da ya kamata.
Gaskiya kun yi tunani, Allah tabbatar da alheri.
Amin. Amin.
Amin amin. Gode.
Sai a yi magana ku dai shi gangen da murya. Bari in ɗan ba ku tsaya mana ku dakata. Akwai ga wannan kun hau ɗan adaidaita sahu.
Awo, mun gode.
To madalla, ku gaida gida. Madalla, ku gaishe su sai na zo.
To.
Madalla. Ikon Allah. A'a. To ni ma abin da zan yi yanzu zan ƙarasa nan ne in je nan yanzu in dawo Allah ya. Duk abin da ya kamata dai sai a yi.
Maryam, ya yau ba sana'a.
Wallahi mamanmu ce ta ce wai za ta kai ni aikin wanke-wanke, ni kuma ba na so.
To ke kin san garin da za a kai ki?
A'a, ban sani ba, kawai dai ta ce wa in shirya za ta kai ni aiki, kuma na san wanke-wanke ne, kuma ni ba na so.
Yabo, ko za mu kai ta gun mama.
To shikenan mu kai ta.
Zo mu je kin ji? Zo mu je gun mama.
Mama.
Na'am.
Wannan ne take so ta yi aiki a nan.
Aiki kuma?
Ina yini?
Lafiya ƙalau. A ina ku samu ta?
Kullum tana zuwa tana wucewa ta nan da talla.
Kullum tana zuwa ta nan tana wucewa. Da Allah ku wuce ku fita, ta yaya za ku rinka kwaso yara kuna kawo min su in ɗauke su aiki?
Rex on the beat.
Sai da ke, na ce sai da ke ne, sai da ke ba ni iyawa in babu ke masoyiya.
Sai da kai, na ce sai da kai ne, sai da kai ba ni iyawa in babu kai habibi na.
Assalam sallama gare ki jarumar mata.
Wassalam sallama na amsa ma a jebota.
Kin fi dubu babu yake domin kin bambanta.
Ba za a kai ka hankali ba, ba za a kai ka nutsuwa ba.
Ba za a kai ki ilimin addini ko na zamani ba.
Samun ka na nasara ce, domin kowa na ya dace.
Aike ma ɗin daban ce a cikin mata jarumata.
Sai da kai, na ce sai da kai ne.
Sai da ke ba ni iyawa in babu ke masoyiya.
Jin daɗi farin ciki ya ƙare in dai babu kai.
Ba dole ba rayuwa ta ba na san rabuwa da ke.
A addu'a idan na yi sallah kullum zan sa har da kai.
Yaba kyauta tukwici a soyayya samsam baki na.
Jirgin so mun hau da ni da kai a tare mun shilla.
Rashi na ɗaya Sala ce ba ƙarama mala haula.
Fanni na so da ƙauna, kai ne na sa a dama.
Ke ce farin ciki na, haɗuwar mu balla dama.
Ni da kai ba rabewa, na hango alama.
Daga ke na kulle ƙofa ta soyayya.
Sai da kai, na ce sai da kai ne. Sai da kai bani yawa in babu kai habibi na.
Zo zauna, zana baki bayanin soyayya.
A kankani zan iya yin komai dan na shirya.
Bacin ranki yake saka ni tsama da jina sauya.
Baby na gaban ka zan yi rawa juyi na soyayya.
Da'iman muna tare da ni da ke abar sona.
Ban fatan mu yau ware da ni da kai muradina.
Na yarda da ke a fannin so da ƙauna.
Bayan kai ba wanda nake so ne a kalbina.
Ke ce sila, ke ce kika zamsilar komai na.
Kai ne sila, kai ne ka zamo silar komai na.
Sai hamdala, zan yi wata bara sarki Allah.
Ni ma hamdala, zan yi wata bara sarki Allah.
Da ya bani ke, godiya na yi masa ba wai karama ba.
Da ya bani kai ni ma, godiya na yi masa ba wai karama ba.
So jigon rayuwa. Soyayya jigon rayuwa ce. Ni na sani so bai zamo ƙarya ba, wanda ke yi ya yi dace babba, shi yake sawa ayo zumunta ba wai ba, ba ya tsufa kuma ba a ce mai ya aro ba, shi halitta ne cikin zukata ba wai ba, maza da mata walla bai cire ko ɗan ba. In ya so ka, ka ji ka zama Gwaska, in ya ƙi ka dan idan ka kayo kuka, in ka samu mai ƙaunar ka ka isa barka, ni na samu wadda guna ba ta da tamka, wadda ke sona a ni da ita kwai alaka. Ga ta kyakkyawa ce, doguwa ce irin fara'a, mai farare ne idanuwa ce ba ta yin karin gira, ko da yaushe suna na shi take yin yawan kira. Na yi dacen mai sona wadda ba ta yaudara, in na zo gunta kullum sai ta dama min fura'a. Ina ta zance, ina ta zance hakan ta ni, in babu ita a duniyan nan to babu ni, idan da ita ni ba ni inda na asali. Taho muje sarauniya mai kwarjini, kin kwatanta min hanya ta so ni na gani. Na faɗa cewa so jigon rayuwa, in ana son ka za ka kore damuwa. Dakata malam, so bai zamo aibu ba, dan kamar samu ba zai kamar shi ba, wanda ke shuka ba zai ƙi yin girbi ba. Wasu sun mai da so tamkar majaujawa, sun mai da yaudara abin yi a rayuwa. Wallahi yaudara ba kyau to kun ji yan uwa, domin ita ce take saka mu a damuwa. Roƙona ni dai ku daina, yaudara ba ta ɗorewa. ‘Yan mata haɗa samari ne ban cire guda ɗaya ba, idan za ka so a soka shi ne so ba na wasa ba. Ku yi kishin junanku ba a laye ba, har ku kai lokacin auren ku tun da kun saba. Yin hakan riba gare mu ce babba. Zuciya ana buƙatar uzuri, so ka gare ta ba wai kashi ba balle ka ce kai hanzari. Idan ta saba ma dan Allah sai ka yi mata uzuri. Ke ma idan rai ya ɓace za ni so ki jinkiri, so zai ƙara ƙaruwa, sannan za ku ƙara shakuwa, ba ku ba ƙara damuwa. Kamar ni.
Budurwa kyakkyawa san kowa, lallai so jigo na rayuwa ne.